A ranar 2 ga watan Yuni, al'ummomin duniya ke bikin Ranar Mata Masu Zaman Kansu ta Duniya. Rana ce da aka ware domin wayar da kai kan haƙƙoƙi, lafiya da kuma ƙalubalen da masu wannan sana'a ke fuskanta a sassa daban-daban na duniya. An fara bikin wannan rana ne domin jawo hankali kan matsalolin da mata masu zaman kansu ke fuskanta, musamman wajen samun damar kiwon lafiya, kariya ta doka, da kuma sauran muhimman ayyukan jin daɗin al'umma. Rahotanni daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun nuna cewa mata masu zaman kansu na daga cikin rukunin al'umma da ke cikin hatsarin kamuwa da cuta mai karya garkuwar jiki da sauran cututtuka da ake ɗauka ta hanyar saduwa, sakamakon ƙarancin damar samun bayanai, magani da kariyar da ta dace. Haka kuma, ana bayyana cewa da dama daga cikinsu na fuskantar cin zarafi daga kwastomomi, abokan hulɗa da kuma wasu jami'an tsaro, lamarin da ke ƙara jefa rayuwarsu cikin mawuyacin hali. A yayin da ake bikin ranar ta bana, tawagar Albarka Rediyo ta garzaya yankin Tudun Wadan Ɗan Iya da aka fi sani da Bayan Gari a cikin garin Bauchi, inda ta tattauna da wasu mata masu zaman kansu a cikin garin Bauchi domin jin halin da suke ciki da kuma ƙalubalen da suke fuskanta a harkokinsu na yau da kullum. A tattaunawar, mun tambaye su irin ƙalubalen da suke fuskanta a wannan sana'a, inda suka bayyana cewa suna fuskantar matsaloli daban-daban da suka haɗa da tsangwama daga jama'a, rashin samun cikakkiyar kulawar lafiya, matsalolin tattalin arziki da kuma barazanar tsaro a wasu lokuta.
Ce muna fuskantar ƙalubale da na samari da na polisa.
To, mu fara da kalubalen samari kafin mu zo na polisa. Wani irin ƙalubale kuke samu a wurin samari?
A wurin samari, ko samari ka ganin mutum ya zo ma ya ce zai yi hira da kai. In ya yi hira da kai, in ka ce masa ba ni kuɗi, ya ce sai kun gama. Kun gama kuma ya buɗe maka ido, shi namiji ne. In kin yi wasa ma ya dake ki a kai. In kin je kuma kin ce za ki kai kara, kuma polisawa zai ce sai kin kawo 5,000. Ka duba fa, kuma an ci ka ba baka ba. To, ina za ka samu 5,000? Ka dawo ɗaki ka fama kuka. Mai ɗaki kuma ya zo ya ce fito masa a ɗakinsa zai kulle. Ina za ka sa kanka? Ka fita faran-faran, ka fita nema, ka fita nema kuma zai kalla polis ya tare ka tun 9, 8 ma wani an kama ka. In an kama ka din ba komai a jikin ka, za ta caje jikin ki, kin caje jikin ki ba komai. In an ɗan ga ko waya a hannun ki, za a ce wai sai kin ba su wayan nan, in kin je kin kawo kuɗin kamin nan a baki. Kin tafi neman ma, in a dare ma in baki hankali ma za ki je ki gamu da wasu kuma daban. Su kuma ki je ki kwana a gurin, ga ɗaki baki biya ba. Kin dawo da safe maybe ma za su yi alfarma. Wani kan ma tura ki haka kawai.
Me kiran ki ga gwamnati?
Wallahi ina son gwamnati ta tallafa mana. Nemo mai ya ɗan agaza mana, ya ɗan bamu wani abu, muna ɗan sana'a. In muna sana'a, wallahi duk harkar nan ba za ka kalli idon namiji ba ma. Kana juyawa, kana juya, ba za ka kalli idon namiji ba. In ka ce za ka zanna sai namiji ya baka, wani ma yana zuwa daga bakin hanya ma an tare shi, an kama shi shi ma. Sai dai gobe ya zo yana gaya miki bayani, ai ya zo jiya station ya kwana. Ke kuma gashi kina jin yunwa, shi kuma an karɓi kuɗin da zai zo ya baki. To mu kam dan Allah muna neman agaza gurin gwamnati, tallafa mana, ya nemo mana abin da
Gwamnati ta tallafa muku da kamar me kenan?
Akwai masu sana'a cikin ku ne?
Akwai mara sana'a cikin mu da yawa.
Kamar sana'a
Kuma ba mu da jarin da zamu yi.
Kamar sana'a me da me kuke yi?
Akwai masu iya kitso, akwai masu ɗinki, akwai masu irin tuwo haka, akwai masu tuyi daban-daban dai akwai su. Kowa yanda ta iya sana'anta. Inda hali a taimaka mana, in ya taimaka mana, ba za ma ya gan mu a nan ba ma. Kowa zai nemi guri.
Idan na fahimce ki, kamar kuma ba jin daɗin zama kuke a nan ba.
Ina jin daɗi, kawai ana zama ne kawai, wallahi ba daɗi ciki.
Mun gode.
Da na sani game da ni, har ga Allah da na zo Bauchi dai, kuma da takura. Gaskiya har ga Allah ni kan zuwa na takura.
Saboda ni na yi sa'a.
To amma yaya harkan yake a baya da kuma yanzu zuwanki?
Eh to, wayansu ne irin samarurruka ne za su zo, kamar sun gama muna zaman banza haka, suna ringa zuwa suna mana karya, za su auren mu, za su yi mene ne, gashi nan dai irin dan wani abubuwan da muke yi, polisa za su zo su duba mu, ko maza masu taimaka mana, polisa suna zuwa su zo su riƙe su, abin da sun kawo su ba mu, mu ci, mu taimake junanmu, polisa suna ɗauka shi ne.
Idan na fahimci ke yi.
Gaskiya ga Allah, ina iya sayar da kifi, ina iya dafa abinci.
Yanzu idan gwamnati ce za ta shigo bayan gari ta taimaka wa mutanen bayan gari, a shawarci ke kin dan zauna a wannan bayan gari, wani shawari za ki bayar wa gwamnati kamar sana'ar me da me da me za ta zo ta taimaka wa mata masu zama?
Eh, ni za a taimaka min ma ba ni jari wanda zan iya yi in taimake kaina, in taimake ƙanina, saboda ban da iyaye. Fitawa nan da nake yi ma, na fita ne don in taimaka ma ƙanina ne, saboda ba mu da kowa. Shi yasa nake dan fita in dan samu abin da zan rufa ma kaina asiri, wanda zan taimaka ma kaina, saboda ina ganin kamar ni ne uwarsu, ni ne ubansu.
Amma an ce a wannan anguwa ai kina jin daɗi, ba wani takuri, ba komai, kina samun kuɗi yanda kike so.
Eh to, gaskiya samun kuɗi kam babu, kuma abin da yasa bana samun kuɗi, na samu wanda ya karɓe ni ya ajiye ni akan za mu yi sunna da shi. Shi yasa amma bana samun kuɗi bana.
Ana cin zarafin ki ta yaya? Ana karɓar mene? A gurin suwaye suke karɓa? In kin yi laifi ne suke karɓan ko kuma ko biki ba? Haka kawai suke tare ki su kama ki. Baya ga wannan cin zarafin, akwai wani abin da ake miki? Saurayin ki yana cin zarafin ki, me yake miki?
Ba abin da yake min kuma ranar ya buge ni.
Fara, bismillah.
Shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta a irin wannan harkar taku?
Gaskiya muna fuskantar ƙalubale kala kala.
Wasu irin ƙalubale?
Kawai mutum ko bai kai lokacin za ka masa kamar 12 ba, kawai sai a ringa kama sa. Ko ƙarfe 9, ranar ƙarfe 9 aka kama mu. Mu wajen 8 muka je muka area kuma, cikin area kuma muka yi belin ɗin kanmu. 10,000 10,000 aka ma da irin 10,000 10,000 belin kanmu. Haka wani kalan kira nake shi?
Eh, wani irin kira kike ga mata masu sha'awan shigowa irin wannan harkar taku?
A bana kiran kowa ya shigo.
Me yasa?
Ni ma ina yayin Allah ya yaye mu.
Mun gode.
Mun kuma tambaye su ko suna kira ga masu sha'awar shiga harkar da su shigo. Wasu daga cikinsu sun ce akwai tarin matsaloli da hatsura da ke tattare da aikin, wadda ya kamata duk mai tunanin shiga ya yi nazari sosai kafin ɗaukar mataki. Dangane da hatsarin aikin, sun bayyana cewa suna fuskantar hatsarin kamuwa da cututtuka, cin zarafi daga kwastomomi ko wasu mutane, da kuma matsalolin da ka iya tasowa sakamakon yadda al'umma ke kallon sana'a. A ɓangaren buƙatun da suke da su ga gwamnati, waɗanda muka zanta da su sun ce suna buƙatar a ƙara samar da shirye-shiryen wayar da kai kan lafiya, samun damar kula da lafiyarsu cikin sauƙi, da kuma tallafin da zai taimaka musu wajen inganta rayuwarsu da samun wasu hanyoyin dogaro da kai. Masana harkokin lafiya sun daɗe suna jaddada muhimmancin faɗaɗa hanyoyin kai ayyukan kiwon lafiya ga dukkanin rukunonin al'umma, musamman waɗanda ke cikin hatsarin kamuwa da cututtuka, domin rage yaɗuwar cuta mai karya garkuwar jiki da sauran cututtuka da ake samu ta hanyar saduwa. Ranar Mata Masu Zaman Kansu ta Duniya na ci gaba da zama wata dama ta tunatar da duniya muhimmancin kare lafiyar jama'a, mutunta haƙƙoƙin ɗan adam, da kuma samar da hanyoyin tallafawa masu fama da ƙalubalen rayuwa a fannoni daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani Mu'azu, Albarka Rediyo.